Kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Dukkanin sha'ani na addini da kake neman ka samu sani, maza tambayi masu yin fatawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa, idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. بعد. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwanmu a wannan gidan talabijin mai albarka Africa TV 3, wadda muke haɗuwa a wannan fili na fatawa, wanda a kullum muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu mu faɗi daidai, abinda muka yi kuskure ya fe mana. Kamar yadda a kullum muke ba da haƙuri ga masu kallo da sauraro na yanayin lokaci ko kuma tangarɗa da ake samu a layi. Sa'annan kuma muke jaddada roƙon cewa duk wanda ya bugo waya to ya rage akwatin talabijin ɗinsa ya kuma saurare mu ta layin waya, wanda wannan zai ba da dama ya je mu ji shi, ya rage mana lokaci. Kuma kamar yadda muka saba gudanar da wannan fili shine mu gabatar da tambayoyi da aka biyo bashi in akwai, in babu kuma kai tsaye za mu tafi akan wato a buɗe layi kenan a rinka bugowa. To insha Allahu ta'ala a jiya dai babu wani bashi da aka biyo mu, saboda ka kai tsaye a yanzu insha Allahu ta'ala za a iya bugowa ga wato waɗannan layuka da ake gani ko kuma layin waya da yake akan akwatin talabijin ɗinku. Kamar yadda yake za a iya bibiyan shirin kai tsaye a Facebook ko kuma a YouTube idan aka rubuta Africa TV 3, insha Allahu ta'ala za a bibi shirye-shiryen wannan gidan talabijin da izinin Allah. Saboda haka kafin dai mu samu wani akan layi, la shakka muna cikin kwanaki ko kuma muna cikin wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Malam, ina tambaya.
To Malam Ishaq, me tambayar ka?
Eh, tambaya na malam, mutumin da yana shan taba zai iya ja ku sallah?
Tayyib. Sai me kuma?
Za yi. Sai kuma tambayan da akwai, wai akwai malamin da ya gaya mana wai baya so a gaya mutum wai ya ibada, sai dai ga mutum wai ya azumi.
Tayyib.
Ba yi ko?
A yanzu ba tambaya kai ba.
Eh, tambaya.
Za ka ji amsa ai, tunda ai akwai tambayan naka. Tayyib. Akwai wata tambayar? Tayyib. To Malam Ishaq, insha Allah ta'ala. Malam Ishaq ya yi tambaya akan wato tambayarsa ta farko akan hukuncin limancin mashayin taba. Wanda a zahiri shi Malam Ishaq ya fahimci cewa ko kuma cewa shan taba haramun ne. Kenan wanda yake shan taba yana aikata abin da yake haramun. That mean fasiki ne kenan. La shakka limanci abu ne mai girman gaske da shari'ar musulunci ya ba shi muhimmanci, wanda asali wanda yake jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Malam Shehu, kuna lafiya?
Lafiya lafiya.
Masha Allah. Me tambayar ka Malam Shehu?
A kan wakala na ne daga Niger State, Minna.
To madalla. Me tambayar ka?
Tambaya na yana da yawa malam, amma zan tattauna shi da nan ba na bai zuwa, amma in na recharging zan yi call malam insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatuh. Tayyib. Saboda haka addinin musulunci bai bar abin haka kai wato kara zube kowa ya ja mutane yadda ya ga dama ba.
Addinin Musulunci ya bayyana sifofin wanda ya cancanci limanci da yadda ya kamata ya jagoranci mutane da lura da hakkin waɗanda yake jagoranta. Duk Musulunci ya bayyana wannan. To in ya kasance wato ya kamata cewa idan masallaci ne, lalle a zaɓi mutumin kirki mai mutunci wanda yake riko da addinin Musulunci, makaranci, musamman makarancin Alkur'ani, masanin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masanin fikihu, ya jagoranci mutane. To amma in ya zamana cewa ba a samu haka ba, ko kuma wadda yake da shugabanci, wadda yake da hakki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Yakub, kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Madalla, me ya tambayar ka?
Magana na kan magana da kai jiya, a taya ku addu'a game da Afirka TV.
Addu'a akan?
Na.
Akan me kace?
Akan maganar da jiya ka nemi addu'a a yi ma Afirka TV, Allah ya kare ta.
Na'am.
Shine muna fatan alheri a gare ku da kuma Ubangijin Allah ya tsare wannan Afirka TV.
Amin, amin.
Duk wata fitina da rigima, ha'inci, Ubangijin Allah ya kare ku.
Amin, amin.
Ko kuma Allah ya tsare ku.
Amin, amin.
Allah kuma ya ƙara muku haƙuri.
Amin, amin, madalla.
Yadda kuke ƙoƙarin ku fahimtar da mu addini, Ubangijin Allah.
To madalla, Malam Yakub, muna godiya sosai.
Ya magana ta kenan malam. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka da alkhairi, Malam Yakub, muna godiya sosai. Allah ya albarka. Saboda haka akan wannan akwai guraren da addinin Musulunci bayan sifofin da ya faɗa, akwai inda mutane ko ba su da waɗannan sifofin su suke da hakki su yi jagoranci. Wato kamar mutumin da yake a gidansa, ba a limanci, ba a jagorancin mutum a gidansa, ko kuma mutumin da yake shugaba, ba a jagoranci wa shugaba ko a jashi sallah, shi ne yake da hakkin jan sallah, sai dai idan shi ya ba da dama. To anan in ya kasance wannan mutumin saboda addini ya bashi cewa shi zai yi wannan jagoranci, to idan ya kasance yana da waɗansu sifofi na fasikanci, wannan bai hana ba. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya yi babi a cikin sahihinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Malam, tambayoyi na shine hukunce-hukunce na kiran sallah guda biyu na asuba.
Na'am.
Da wanda ake yi na farko da wanda ake yi na biyu. To muna karatu muna kiran sallah da farko sai aka mai da shi biyu ko saboda Saudiya. Na'am.
Ina jin ka.
Saudiya haka suke yi, kuma akwai hadisai da dama wai da ita wai a'a na ƙarshen ne kiran sallah. Da abubuwa dai da yawa wanda ya kamata ina so mana ya dan mana.
Kana magana kiran sallah asubahi kenan guda biyu da ake.
Na'am, eh.
Na'am.
Wanne ne yafi inganci, na ƙarshen ne ko kuma na farko? Don wasu ma sun ce wai akwai wai baina azane ne.
Kana maganan as-salatu khairun minan nawm inda ake fitowa da shi, ko kana maganan me a ciki?
Eh, as-salatu khairun minan nawm shine daga wani kiran sallah ake yi.
Eh, tayyib, wannan shine tayyib, na'am.
Eh, na'am, shine.
To zaka ji bayani insha Allah ta'ala.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Tayyib. Saboda haka Imam al-Bukhari ya yi babi akan sahihinsa na halaccin cewa fasiki ko wanda yake da wani abu na bidiya zai iya wa mutane jagoranci. Ya kawo hadisin da ya tabbata a shi Bukharin kenan, hadisin Ubaidillah bin Adi ibn al-Khiyar, lokacin da ɗan tawaye suka kewaye suke son su kashe Uthman bin Affan khalifa a wancan lokaci, suka karɓe iko da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Uthman da waɗansu sahabai suna cikin gida sun tsare su, sun hana su fita, wanda su waɗannan 'yan tawaye la shakka wannan aiki na fasikanci na saɓon Allah da suka yi, na tawaye da suka yi wa khalifan musulunci Uthman bin Affan, sun zo su riƙe masallaci, su suke wa mutane sallah. To daga ciki akwai waɗanda suke bin su sallan, akwai shi Ubaidillah bin Adi ibn al-Khiyar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To an samu matsala a layin. Saboda haka Har ya samu dama shiga wajen Uthman radiyallahu anhu, yake ce masa, ya Uthman, ga waɗannan mutane ‘'yan tawaye yanzu sun karɓe masallaci, su suke mana sallah, muna jin damuwa a ciki. Uthman ya ce masa, babu abin da ya fi sallah, wato yin sallah a cikin jam'i ba abin da ya kai shi. Ku bi su ku yi sallah tare da su, abin da suka yi daidai kun yi tarayya da su, abin da suka yi kuskure su yana kansu. Da wannan ya zo a cikin sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa limamai sukan ja ku sallah, abin da suka yi daidai kun yi tarayya a ciki, abin da suka yi kuskure su za su ɗauki nauyin abin. Saboda haka bina'an akan wannan, kamar yadda muka faɗa, idan ya kasance cewa shi ɗin nan shi musulunci ya ba shi ikon jagoranci, kasancewa gidansa ne ko kuma shugaba ne, to a nan gurin sai a bi shi a yi sallah tare da shi. Amma in naɗi ne, to ya kamata a bi ƙa'idodin da addinin musulunci ya shimfiɗa wajen zaɓen wanda ya kamata ya jagoranci, kuma ba bako ba. Duk dai hadisai sun zo wanda inda ana bin shiri a darasinmu na Umdatul Ahkam mun yi bayanai masu tsawo akan wannan mas'ala na limanci insha Allahu ta'ala. Sai kuma maga tambayar ka ta biyu ta cewa wani malami ya ce ba a cewa ya ibada sai da a ce ya azumi. To wannan ban san me dalilinsa ba. Abinda dai Imam Bukhari ya yi babi a cikin sahihinsa na halaccin a ce Ramadan ko shahru Ramadan, da kuma ya zo cikin sunan annabin Allah inkarin cewa mutum ya ce sumtu Ramadana kullahu, na azumci watan Ramadan gaba ɗaya, imma inkarin saboda ya takhallaluhu cewa akwai ayyini yakan shiga ciki, a dare yakan shiga ya rarraba tsakani, ko kuma dai a samu waɗansu abubuwa da suke tauye azumin. To amma abin da na sani, Imam Bukhari yakan ce, wato ya yi babi akan wannan cewa, da kuma babin da ya yi akan wannan hadisi har yanzu da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, hadisi wanda yake kudusi, na cewa idan an zage shi ya ce inni mru'un sa'im, ni ina azumi. Watakila malamin ya ɗauko ne daga wannan hadisai da suka zo da wannan lafazi cewa a inni mru'un sa'im, wato ni mutum ne wato wanda ina azumi. Kenan in za a tambayi mutum sai a ce masa ya azumi. Da la shakka kalman ibada kalma ce shamila, azumi yana cikin ibadat, kamar da Allah yake cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wato ban halicci aljani da mutane ba don hikiman komai sai don su bauta mani. Bauta kuma ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. To ibada, in aka ce ibada, ya tattari dukkan wani abin da Allah yake so ya yadda da shi, na zahiri ko na ɓoye, na zance ko na aiki. Kenan azumi ibada ce, wanda kuwa in aka yi itlakin ya ibada, a nan ana nufin ibadan da ake ita ce azumi. Saboda ka wallahu ta'ala a'lam, la'alla wannan shine wajahinsa. Sai kuma wanda ya tambaya akan abin da ya shafi as-salatu khairun minan nawm, a ina ne ya kamata a saka wannan wato as-salatu khairun minan nawm a lokacin kiran sallah? Tunda dai abin da aka sani kiran sallan asubahi muna da kiran sallah guda biyu. Akwai kira na farko wanda ake yi kafin fitan alfijir, akwai kuma wanda ake yi bayan fitan alfijir na nuna cewa lokacin sallah ya shigo. Wanda musamman da azumi annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yana da masu kiran sallah guda biyu. Akwai Bilal, akwai Abdullahi ibn Ummi Maktum wanda makaho ne, wanda shi Bilal shi ke kiran sallah da farko, wanda hadisin da ya tabbata ko hadisan da suka tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Mas'ud da hadisin Aisha da hadisin Abdullahi bin Umar, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar kiran sallan Bilal ya hana ɗayanku daga cin abincin sahur ɗinsa, saboda yana kiran sallah da dare don ya tada wanda yake bacci, wato ya tunatar da wanda yake bacci, ya tada wanda yake bacci kuma ya tunatar da wanda yake ibada, wanda yake sallah cewa lokacin sahur ya taho, har sai in Abdullahi ibn Ummi Maktum ya kira sallah. Da ya zo a riwayan Imamul Bukhari cewa mutum ne makaho baya kira sai an ce masa asbahta asbahta, gari ya waye, gari ya waye, ka kira sallah. To anan lafazin as-salatu khairun minan nawm Wanda ya zo a cikin Sunan na Abi Dawud, wannan lafazi na cewa as-salatu khairun minan nawm a cikin sifofi na sifan kiran sallah, cewa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ya sanya shi a cikin wato kiran sallan farko. Ya zo a wannan riwaya hadisin Abi Juhaifa a cikin Sunan na Abi Dawud, wanda ya zo a Sahihu Ibn Khuzaima hadisin Anas bin Malik, cewa annabin Allah ya ce wa Bilal ya sanya wannan as-salatu khairun minan nawm, wanda akwai saɓani shin yana cikin lafazan kiran sallah ko babu, to amma dai kusan ijma'i an tafi akan wato sanya shi a ciki. To anan wane kiran sallah ake nufi na farko anan? Shin kiran sallah wanda misali Bilal yake yi cikin dare kafin fitan alfijir shi za a ce as-salatu, wanda shine lafazin da kamar yadda na ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana kira ne don ya faɗakar da wanda yake bacci ya tashi, wanda yake cikin ibada kuma ya san cewa lokacin dab da fitan alfijir ya yi kusa, saboda tsakanin kiran sallan guda biyu babu rata. Wanda suke ruwaito hadisin yake cewa tsakaninsu kawai kamar wannan ya hau gurin kiran sallan ne ya kammala ya sauka ba da jima ba, wannan ya zo ya hau ya kira sallah na biyu. Kenan ba wani lokaci mai tsawo ake samu ba. To anan lafazin hadisin kamar yadda na faɗa ya zo a Sunan na Abi Dawud cewa ya sanya shi a kiran sallan farko. To nan malamai suke tattaunawa wanne ne kiran sallan farko da ake ce as-salatu khairu minan nawm? Shin ana nufin wannan da Bilal yake kira, wanda shine kiran sallan farko idan aka kalli jerin yadda kiran sallan yake? Wanda wannan akwai wanda suka tafi akan zahirin wannan lafazi din cewa a kiran sallan farko ana tafiya ne akan wannan wanda ake kira kafin fitan alfijir, lura da cewa an ce as-salatu khairun minan nawm don a faɗakar da mutane su tashi. Akwai kuma wanda suke cewa a'a, ana nufin kiran sallan farko a nan a game da farko ga iƙama. Kiran sallah da ake nufi kiran sallah kenan wanda daga shi shine bayan fitan alfijir, yana matsayin zaman farko ne ga wato iƙama. Da waɗannan sun kafa dalili daga ciki abin da hadisin da ka kawo ko mai tambaya yake ƙoƙarin faɗa a nan cewa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Mughaffal da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa baina kulli adhanaini salah, tsakanin kowane kiran sallah guda biyu akwai sallah, wato akwai sallan nafila. Ya maimaita haka sau uku, baina kulli adhanaini sala, baina kulli adhanaini sala, baina kulli adhanaini sala, sai ya ce ana kulli man sha'a, ga wanda ya so. A nan annabin Allah yana nufin adhanain, adhanul awwal anan shine kiran sallah, adhanul thani shine ta da sallah. Wanda wannan haka kuma hadisin da ya tabbata Bukhari, hadisin Sa'ib bin Yazid da yake cewa kiran sallan Juma'a a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da khalifancin Abubakar da Umar kiran sallah guda biyu ne. Sai da Uthman ya zo sai ya kara na uku. Wanda anan kiran sallah guda biyu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake nufi kiran sallah lokacin da annabin Allah ya hau mimbari, na biyu shine iqama. Da wannan cikin dalilai wanda suke ganin cewa as-salatu khairun minan nawm yana kasancewa ne a kiran sallah wanda sai alfijir ya fito ake cewa as-salatu khairun minan nawm. Daga ciki har yanzu sun kafa dalili da hadisin Aisha wanda ya zo a Bukhari cewa Bilal yakan kira, ko kuma asalin sababin hadisin ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad. To insha Allahu ta'ala lokaci yana gudu, insha Allah ana nuna man cewa za mu je hutun rabin lokaci. Idan Allah ya sa muka dawo za mu karasa bayani akan wannan mas'ala.
Da fatan masu kallo da sauraro za su biyo mu. A nan nake cewa subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.